Daji.
Fitacce na 'yan maza, shi an ka sani da dauriya. Yawan lamari ga ɗan ƙwarai kuma ya cire san zuciya. Cin duniya ta mai rabo ba zai hana ya kai gaciwa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon shiri mai suna Duhun Daji. Shirin da muke karanto muku littattafan yaƙi da masarauta daga nan tashar Win Arewa TV, Nasarar Arewa, tare da ni Adam Zannaɗi. So da yake yau shirin shine na farko wanda za mu fa mun zo muku da wani littafi na wani shahararren marubucin littafi. Ubangiji Allah ya ba mu iko da nasara, ya kuma ba mu dama. Ubangiji Allah ya ɗaukaka wannan tasha ta Win Arewa TV, ya ɗaukaka dukkanin kafatanin shirye-shiryenta, ya kuma ɗaukaka kafatanin ma'aikatanta. Mai sauraro, idan har ka gyara zama domin sauraro na a cikin wannan shiri, za ka ji mu a cikin wani littafi wanda muka ɗauko muku mai daɗi, wanda yake ɗauke da ilmantarwa, faɗakarwa tare da nishaɗantarwa. Littafin mai suna Saiful Islam, littafin Abdulaziz Sani Mada. Marubucin yake cewa doki ne ingarma kuma fari sol, abin gwanin sha'awa ga kowa. Shi ma mahayin da ke kan dokin ya yi shigar fararen kaya sama da ƙasa, hatta kufen takobinsa farare ne. Haka ma rawaninsa da takalminsa. Tafa yake a sukwane bisa doki, yana ta faman tsala gudu a cikin dajin babu sassauci, kai ka ce wata duniyar daban zai je. Duk da cewar wannan mahayin doki ya rufe fuskarsa da rawanin nasa, idanunsa kaɗai ake gani, kasancewar ya cika gwarzo kuma sadaukin jarumi, musamman idan ka yi la'akari da kwarjininsa da kuma ƙirarsa ta sadaukantaka. Nan da nan mahayin ya ratso cikin garin, ya ci gaba da tsala gudu, yana mai tunkara gidan sarautar birnin. Duk inda ya wuce sai kaga mutane suna gudu, wasu na faɗawa cikin gidajensu suna banko ƙofa, wasu kuwa sai dai kaga sun kwanta a ƙasa sun ɓoye fuskokinsu saboda tsananin tsoro. Ga dukkan alamu dai jama'ar wannan birni suna matuƙar tsoron wannan mahayin farin doki. Kai tsaye mai farin dokin ya tunkari ƙofar gidan masarautar, wanda ƙofar a rufe take, kuma ga dakaru sama da 1000 tsaitsaye a bakin ƙofar suna gadi. Ko da waɗannan dakaru suka hango mai farin doki ya dirfafo ƙofa, sai su duka suka zare takubansu suka rugo gare shi suna ƙwalla ihu. Kafin waɗannan dakaru su riske shi, tuni dokin nasa ya daka tsalle sama tamkar daga cikin baka aka harbo shi. Sai gashi ya shallake katangar gidan sarautar gaba ɗaya, wacce tsawonta ya kai kamu 40, ya dirga cikin tsakiyar filin fadar. Saboda tsananin mamakin abin da ya faru, sai dakarun suka ɗaga kawunansu sama kawai suna kallon dokin da mahayinsa, tamkar an zare musu lakar jikinsu, suka kasa motsin komai. Filin fadar cike yake maƙil da jama'ar gari sun taru suna kallon abin da ke wakana. Ba komai ne ke gudana ba face an zo da wani mutum tsoho tukuf, an ɗora shi akan wani dogon gini mai tudu, an rufe fuskarsa, har ma an rataya masa igiya mai kauri za a rataye shi. A wannan lokaci sarkin garin, wato Uraidu Ibn Anfasi, na zaune bisa karaga yana ta ƙyalƙyala dariyar mugunta. ‘Yarsa Gimbiya Daula na zaune dab da shi, idanunta cike da ƙwalla kamar za ta fashe da kuka saboda takaici da tausayin wannan hukunci da za a yanke wannan tsohon mutum ta hanyar rataya. Tun an ɗaure hannayen tsohon mutumin Da za a rataye. Wani baƙin ƙaton bawa ne tsaye dab da tsohon, kawai umarnin sarki yake jira. Ya ture teburin da ƙafafun tsohon ke kai domin igiyar ta shaƙe wuyansa ya tafi barzahu. Kwatsam, ba zato ba tsammani, sai aka ga mai farin doki ya duro zuwa tsakiyar fadar, ya dirfafi inda wannan tsoho yake. Ai kuwa sai dakaru masu yawa suka taso masa cikin baƙin zafin nama. Jarumin ya zare takobinsa ya tare su, aka ruguntsime da azababben yaƙi. Babu abin da ya firgita dakarun face duk wanda takobinsa ta haɗu da ta jarumin sai ta ɓalle ɓal ta rabe gida biyu. Kuma ko kaɗan jarumin baya son kashe kowa, sai dai kaga yana make dakarun da hannunsa ko ƙafarsa suna zubewa ƙasa. Haka dai wasu dakarun suka ci gaba da taso masa su da yawa, amma sai shi da ingarman dokin nasa suka yi ta banke su suna zubewa ƙasa. Kafin a ankara tuni ya kai inda aka ɗaure tsohon, ya suri igiyar da aka rataya a wuyansa, ya sare wacce ta ɗaure hannayensa da ƙafafunsa, ya sure shi ya aza a bayan dokinsa. A daidai wannan lokaci ne dakaru sama da guda 1000 masu kwari da baka a can sama kan katanga suka ritsa mahayin. Ya zama na cewa kowannensu ya ɗana kibiya akan kwari ya taɓe yana mai saita shi. Mahayin ya tsaya cak yana mai jallin zamin dokinsa. Dacen hankalin sarkin ya dugunzuma ainun, har ma ya miƙe tsaye zumbur cikin matuƙar fusata, yana mai dakawa dakarunsa tsawa akan kada su kuskura su bar mai farin dokin ya gudu da wannan tsoho. Amma ko da ya ga 'yan baka sun ritsa shi, sai ya fara ƙyalƙyala dariyar murna. Ita kuwa Gimbiya Daula sai baƙin ciki ya turnuƙe ta, domin ko kaɗan ba ta son a kashe wannan tsoho. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin mai farin doki da dakarun masu baka. Kawai sai mai farin dokin ya sake zabarar dokinsa da gudu. Ai kuwa sai gaba ɗaya 'yan baka suka sakar masa harbi. Nan fa jama'a suka ga abin al'ajabi irin wanda ba su taɓa gani ba. Duk kibiyar da ta dirfafi mai farin dokin sai ka ga ta tsaya cak a sama, ta kasa sukarsa, sai dai ta faɗo ƙasa. Cikin ƙanƙanin lokaci jarumin ya sake daka tsalle ya haye katangar gidan gaba ɗaya. Ai kuwa sai dakaru mahaya suka bi bayansa da sauri, aka buɗe musu ƙofa suka kasa tsere da shi. Cikin tsananin fushi Sarki Uraidu ya kurma uban ihu yana mai kiran sunan bokansa. Ita kuwa Gimbiya Daula sai ta kamu da tsananin farin ciki, ta miƙe tsaye zumbur, ta ruga izuwa cikin gidan sarautar, kuyanginta na take mata baya. A daidai wannan lokaci ne Boka Sharuma ya shigo fadar a guje bisa doki. Da isowarsa gaban sarki sai ya sako yarsina. A fusace sarki ya dube shi yana mai cewa, "Wai shin me kake yi ne? Har yanzu baka gano kowaye wannan mai farin doki ba? Wannan irin hatsabibin mutum ne shi haka har da zai gagare mu har tsawon shekara guda? Na baka kwana 3 rak ka binciko sunansa da kuma inda yake. In ba haka ba kuwa zan kore ka daga fadata gaba ɗaya domin ban ga amfaninka ba." Ko da jin haka sai hankalin Boka Sharuma ya dugunzuma ainu, ya buɗi baki da nufin zai yi magana, sai sarki ya tare numfashinsa yana mai ƙarawa da cewa, "Ka ɓace min da gani, ba na son ganinka, Ba na son na sake ganin fuskarka sai nan da cikar kwana 3. Idan kuwa baka samo labarin mai farin doki ba, kada ma ka zo gare ni. Cikin sanyin jiki da karayar zuciya, Boka Sharuma ya juya ya je ya hau dokinsa ya fice daga filin fadar. A daidai wannan lokaci ne dakaru mahaya waɗanda suka bi bayan mai farin doki suka dawo cikin fadar. Da isowarsu gaban sarki sai suka ja tunga. Shugaban mahayan, wanda shine sarkin yaƙin garin, wanda ake kira da suna Iftihal, ya sauko daga kan dokinsa da sauri ya risina ga sarki yana mai cewa,
Ya shugabana, hatsabibi mai farin doki ya ɓace mana da gani. Mun neme shi sama da ƙasa mun rasa, hatta sawayen dokinsa ba mu gani ba.
Ko da jin wannan batu sai Sarki Uraidu ya sake ƙwala ihu cikin tsananin fushi, ya daka wa Iftihal tsawa yana mai cewa, Me kake yi sa'ad da ya bayyana a cikin fadar nan baka tare shi ba, ka kawar mana da shi? Sarkin yaƙin Iftihal ya dube shi inda ya ƙara da cewa,
Ya shugabana, ai kafin ma na yi wani yunƙuri, tuni ya tsallake zuwa waje.
Sarki Uraidu ya cizi yatsa sannan ya ƙara da cewa,
Kai ma daga yau idan mai farin doki ya sake shigowa birnin nan baka fafata da shi ba, sai na sauke ka daga kan muƙaminka. Menene amfanin jarumtakarka da tsafinka?
Ko da jin wannan batu sai shi ma Iftihal hankalinsa ya dugunzuma ainu. Nan take ya sunkui da kansa ƙas ya ƙara da cewa,
Ya shugabana, ka gafarce ni. Ina mai tabbatar maka da cewa duk ranar da mai farin doki ya sake dawowa, sai na kama shi da hannayena na yanke masa hukuncin da ya dace da shi.
Sarki Uraidu ya dube shi yana mai cewa,
Ina sauraro.
Ko daga mafaɗin hakan sai sarki ya juya ya koma cikin gidan sarautar, ransa a ɓace kamar zai yi kuka. A sannan ne fadar ta watse, fadawa da mutanen gari suka tafi, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. A wannan rana gaba ɗaya duk inda mutum ya wuce a cikin birnin babu zancen da zai ji ana yi face na mai farin doki, misalin yadda idanuna ya gani kuma yake ji. Shi dai Sarki Uraidu ya kasance azzalumi wanda ko kaɗan baya sassauci ko jin ƙan talakawansa, sannan ya matsa musu akan biyan haraji mai yawan gaske, har ta kai cewa ko amfanin gona mutum ya girba, abin da zai mora ba zai wuce kaso 1 ba cikin kaso 3n dukiyarsa. Allah sarki, haka dai al'amarin yake, talaka bawan Allah. Haka kuma idan mutum ya kuskura ya yi wa sarki laifi, komai ƙanƙantar laifin sai ya yanke masa hukuncin kisa, ko da kuwa karɓar haraji aka je yi wajensa. Ya zama na cewa ba shi da abin bayarwa. Su kansa attajiran birnin na Mawali sun gaji da zaluncin Sarki Uraidu. In ba don birni ne mai albarkar noma da kasuwanci ba, da tuni da yawansu sun yi hijira. Kai saboda tsananin tsoron da mutane suke yi wa Sarki Uraidu a birnin na Mawali, har ta kai cewa ana bauta masa. Shi dai wannan tsoho wanda aka yanke wa hukuncin rataya, amma sai gashi mai farin doki ya zo ya cece shi. Rayuwarsa ba kowa bane face hadimin Sarki Uraidu, mai kula da takalman da sarki ke sawa. Kai, wannan al'amari ya tsawaita. Laifin da ya yi kuwa ba komai bane face ya mance bai karkaɗe ƙurar da ke jikin takalmin da sarki ke sawa ba idan zai yi rangadi a cikin lambun na gidansa. Sautari Sarki Uraidu yakan shafe kwana 30 bai ziyarci lambunsa ba, amma duk ranar da zai je lambun Akan sanar da tsoho Marwan, amma wannan karan sai aka samu akasi, mai sanar da shi ɗin ya sha'afa bai gaya masa ba a kan lokaci, har sarki ya zo inda zai sa takalman nasa. Kuma a wannan lokaci ya ma wuce kwana 30 bai ziyarci lambun ba. Ko da sarki ya ga takalman nasa sun yi buɗin-buɗin da ƙura, sai ya kira dakaru guda biyu yana mai cewa su je gidan tsoho Marwan su kama shi su kai shi kurkuku, in ya so gobe da safe a kawo shi fada domin a rataye shi.
Wahala ita ce a gudu, daɗi a kai marmari. Raini shi in kwai shigo tuwar ne sunguri. Da sannan ake yin tafiya, don Allah kaɗai na hanzari. Da san kan kada kake baka ci rabo na wasu ba.
Ga masu sauraron mu, duka-duka anan za mu huta, sai kuma a shiri na gaba. Kafin sannan nake cewa za ku iya ci gaba da sauraron wannan shiri akan channel ɗin YouTube ɗinmu, wato Win Arewa TV, Nasarar Arewa. Nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yawan dace sarƙaƙiya.